Shi uranium kun jiya mun karɓo ko? Har ma yanzu ƙazahi suke yi muna suna cewa mun sace. Da mun ka zo uranium, da mun ka zo nawa mun ka tardo? Ton 156 da kilo 231. Su mun ka tardo. Cikinsu Faransa tana da kashi 63.4. Kun gane? 63,4% cikin ton ɗin 156 da kilo 231. Faransa tana da, bisa kai ga rabon da an kai, kashi 63.4. Nijar muna da kashi 36.6. Shine rabon da an kai tun warin wannan kamfani da aka ce ma Somaïr cikin shekara 1968. Mun ka tsaida, sun ka bi hanyarsu, ba mu tsaida aiki ba, tunda muna da mutane ƙwararri da mun tattauna da su, sun ce muna suna iya ci gaba da aiki wannan. Akwai nasaru, babu nasaru, tun dama nasarun ba kusan wannan aikin suke ba. Su ne tun dama jakkan su ne ke aiki. Suka ce muna saboda wannan bai kai wani abin da ba, suna ci gaba da aiki. Kuma wagga niyya da muka zo da ita, har yanzu akwai wata 2 ko wata 3 gare su, kamar wanda étudiant ɗin da ya kai arriéré. Sun ka ce amma duk da haka nan za su ci gaba da yin aiki wannan, tunda sun san yanzu dan ƙasar su ne za su yi. Wancan da sun kai duka na bauta ne, sun yi shi ma har an bi wata 3 na arriéré, balle yanzu da ƙasar su ne za su yi ma. Sun ka ɗauki wannan alƙawari, mun ka ce to mu kuma muna ɗauka muku alƙawari wajen dai abinci, tunda baka cewa mutum ya yi aiki mai iyali babu abinci. Ana gama su da OPVN, abincin da duk an buƙatar su, sai lokacin da Allah ya kawo sauƙi, a su gani da OPVN tana ba su abinci. An kai wannan yarjejeniya. Yanzu sai da mun ka samu ton 1000 da wani abu, ban so in gaya ma mutane tun da ba abu ne da ake yi to a 2000 kaɗan ne a babu. Halaliyan mu. Kuɗin da muka sa wajen miliyar 24, duk cikin talaucin nan da muke, sai da muka sa wajen miliyar 24 don waɗannan su ci gaba da yin aiki. Sun ka ci gaba da yin aiki. Don rashin sanin kunya ko don rashin kunya, Faransa shi ne take tashi ta ce yau sato shi ne muke. Halaliyan mu, cikin ƙasar mu mun ka hiddo shi. Ba shi ya hito ba kamar icce, bai cirowa ya yi ba. Ba su taɓa gani inda uranium ya ciro ba. Mu mun ka sa kuɗi, na gaya muku wajen miliyar 24 da ƴan iya. An ka hiddo su. Ƴan Nijar sun ka hiddo shi. Shi ne kake jin suke tashi yau suna ɓaɓatu su ce wai mun saci uranium. Abin mu, ku da kun kai sata ba a ce muku kun sata ba, mu da namu ne cikin ƙasar mu, kuɗin mu mun ka sa, ƴan ƙasa ne sun ka hiddo su, sun ka ce sata. Duka wannan mun gane duka ƙazahi ne, dan kan mu samu mai saye. Tunda na hito kwanakin da na yi tahiya wannan kun gani, na ce namu ne, mu hiddo shi, mu saida shi, mu saida shi, mu saida shi. Mai saye ya zo, inda yana cikin ƙa'ida za mu saida mishi. To dan su kama wannan tangarɗa, shi yasa sun ka fito da wannan maƙalƙashiya na cewa sata ne mun kai. Don ku tabbatar da wannan uranium mun karɓo shi, mun karɓo shi insha Allah, kuma ya zan mallakan Niger. Faransa in tana iyawa ta yi ƙaramin murya, in mun ji ƙaramin murya muna iya yi da su, mu yi da su. In ba mu iya yi da su, su yi wani waje. Sun ce wani waje za su zuwa su biɗa, su je wani waje su biɗa. Kun ji mahari na biyu, mun amso ruwa, mun amso makamashin uranium da sauransu duka. Zinariya ta komo mallakan Niger. Niger. Kai.
Alhamdulillah.
Allah, Allah ya ƙara.
Amma komi wannan ginshiƙi na biyu, Kun ji wadda mun ka samu, mun ka ƙwato shi, kuma mun ka ce adalci za mu yi fi sabilillahi.
Allah ba sa.
Gimshiki na uku, ƙoƙon bara, baran abinci. Mun ka ce yaya ne ƙasanmu miliyon 1 da 267 superficie ɗin Niger, 1 267 000 kilomètres carrés, 27 millions de Nigériens, au moins 70% de jeunes, sabin tashi, kashi 70 cikin 100 'yan Niger, a ce ba su iya ci da kansu. Ga ruwa, ga rana. Cikin étudiant waɗanda akwai waɗanda sun kai agronomie sun sani, ruwa da rana da ƙasa in kana da su, cimaka sai ka ba wani. A ce muna da su Niger, cimaka ba mu iya ci da kanmu. Mun ka ce mu tsaya mu yi aiki da hankalinmu. Mun ka ce ba maganar baki za ta kai mu gaba ba. Komi in ba a jarrabawa, to ba a samun mahita. Mun ka ce ONAHA, zo ki muna lissahi. Wai mu ba mu da ilmi ne ko mene ne ya same mu da ba mu iya ci da kanmu? Shinkafa da ce muna an kai sai bakin isa. Yau shinkafa har cikin Ténéré tana ga hitowa. Wajen abinci da mun ka zo dan a karye muna wuya, sako na kilo 25 sai da ya kai jika 19, 20 ɗai babu. Da a sa mu tai cikin walaƙanci, cikin yunwa. Yau sako jika 9 ana samun shi. Jika 10 ya zan ruwan dare gama duniya, kuma sabuwar shinkafa ta Nijar wadda bata ma shekare ba, ba ta da guba, ba ta da cuta.
Na, mun gani, ça c'est
Ana tare hanya wannan, da sai ku koma aikawa ana aiko. Ci abinci, in dai abinci ne, insha Allah mun ƙare kukan yunwa. Jakadu da dama sun taɓa zuwa su ce muna, a muna son mu kama muku wajen abinci. Mun ka ce mu wajen abinci mun bar biɗar taimako. In kuna iya kama wani waje, a yi adalci, ku yi aiki, ku hidda unhwanin aikin ku, tunda kuɗi kun ka sa kun kai aiki, ku ba ƙasar mu Nijar alhakinta, mun raida. Amma ku zo ku kawo muna taimako, sunan da kun kawo muna taimako na abinci ya ƙare. In kun yi shi ma ba za a ƙara sa shi télé ba, tunda ba mu yarda da shi. Tunda mun gane da muna iya ci da kanmu, kuma ga shi mun gwadi muna iya ci da kanmu. Shi yasa shinkafa yau ta zan ruwan dare gama duniya duk cikin Nijar. Shi yasa kuma tunda kun ka gani shekara biyun ga ba ku taɓa jin inda mun ka ce ga yunwa ba ta taso a zo a kama mu. Har da ma ɓannar da ruwa ta yi muna, mun ka ce ba mu son taimakon kowa. Ƙasarmu mun ka tsara kanmu. Tunda mun san harkar nan akwai lauje cikin naɗi. Mun ka tsara kanmu, mun ka ɗauki nauyin mutane waɗanda duk an ka yi komi da komi, kuma Allah ya kai mu yau da gashi ina yi muku zancen. Abu ne da ake iya diba a je a gani in tatsuniya ce ko ko abu ne na gaske. Don kun ga wannan wajen abinci ba shi kaɗai ba tsari. In an yi abinci, ya kamata a samu hanyar da za a sarrafa abinci. Shi ne aka ce ma industrie agroalimentaire. Shi ma yana cikin tsari. Da na je Maraɗi kwanaki na gaye shi, taro wannan zagayawa wanda ne. Akwai abin da complexe da ake son a yi nan Maraɗin nan, agroalimentaire. Akwai ƙasashen, ba ƙasa ba, ba da wannan ce tana iya kama muna a yi wannan aiki. Tunan abinci in an yi shi wanda bai daɗewa a je, sai a sarrafa shi. In an sarrafa shi sai ya daɗe a je, ba sai ya ɓaci ba. In ana son a yi industrie, ni ya kamata a samu wuta ko? Ministre ta énergie tana nan. Shi an maharin kun ka gani kwanaki ta zagaya Salkadamna da wannan. Kan Salkadamna wannan ta zo, mun ja ma har wajen abin ga complexe, menene, programme électronucléaire ɗin shi ma akwai shi, shi ma yana bisa hanya. Tunda menene, uranium ne muna da shi. Yanzu abin da ya saura kuɗi ne ko? Shi ma muna ga biɗa, insha Allah samu su samu. Wannan harkar Wannan wuta wannan ta lantarki, shi ma da yardar Allah zai zama tarihi ƙasar mu Nijar. Muna ga gwagwarmaya, abu ne inda an kai shekara 150 ana takakka, ana gwada ma kai ba kowa ba ne. Akwai wuya ka tashi shekara guda ka ce ka walwale komi da komi. In mun yi wannan, ga lantarki, ga kamfani kamfani, kenan 'yan ƙasa aiki za su samu. Yaran da duk annan suna zamne babu aiki ko ba su biɗa aiki, tunda wani bi sai mutum ya dibi wanga aiki na yi ƙarhin shi. Aiki ko aiki ne. Aiki bai da ƙasƙanci. Sata ita ƙasƙanci. Amma in dai aiki ne kake ka ci da kanka, babu ƙasƙanci. Wannan aiki za a samu. Kenan sabin tashi waɗannan, wanda ni gayi kashi 70 cikin 100 duka sabin tashi ne. Da yarda Allah aiki za su samu. Tunda hanyoyi ne za a buɗe na ba 'yan ƙasa aiki. Wajen kiwon lafiya, kun ji abin da mun kai. Da mun ka zo mun ka ce to, tun da muke ba mu taɓa jin an ce likita an rage kuɗi ba. Mene ne mahari? Mun ka ce mutane su je su yi lissahi. Ya kai wata 3 muna lissahi wannan, muna taro. Mun ka ce ya kamata a rage consultation kashi 100, mutum ya biya rabi. In dala 100 ne, ka biya dala 50. Akwai masu matsalar koda, wannan insuffisance rénale. Akwai jika 150 da suke zubawa kan a fara yi musu aiki. Mun ka ce wannan a cire. Wani an ce mai ya kawo jika 150, ina zai hitowa da su?
Sai dai ya mutu.
Kenan sai dai ciwon koda ya kashe shi. Ko wannan an yi adalci ko?
Wallahi.
An bari ciwon koda ya kashe mutum, ana iya hidda wannan nauyin da an ka aza mishi na jika 150. Mun ka ce a hidda su. Kayan aikin su ma wadda an ka rage nan wuri, su ma a rage. Shi a cikin wanda muke bisa kai ga harkar santé. An rage, an rage, kuma kowa ya gani an rage. Mais mutane, Allah ma da ya yi mu, muna samu mu ce a wanga wuri da ya yi bai yi daidai ba. To balle mu ɗan adam, fi sabilillah. Kenan duk abin da mun kai, mun san da mutane na jiran a yi musu abu da yawa, ba shekara guda ba, ba shekara 10 ba, shekara 100 da wani abu mutane na jira. Kenan ba ta da yiwuwa mu ce duk matsala mun samu mun ciwo kan matsalolin da akwai. Amma fi sabilillahi ne muke nazari dare da rana, wanda mun ka ciwo kan sauran matsaloli, waɗanga ma mu samu mu ciwo kan. Shi yasa wajen likita an ka rage, kuma an rage fi sabilillahi. Yalla abin bai isa haka ne, amma ana ga tsari iri-iri wanda abin zai zo ma kowa da sauƙi, wanda in kana jin ko ciwon kai ne, sai ka yi gudu ka je likita, ba sai ka ce a sassaƙo ma wani icce ba da in kakin nan ka sun gwada mu. Shi na yiwa yana magani, amma dai a je wajen da an taya an gani yana yi take yanzu. Shi an maharin wannan shi ma mun kai. Kuna ji wanda mun ka zo don dai mu sauƙaƙa rayuwar ɗan ƙasa. Wajen man fetur kun ji an rage. Rage wannan da aka yi, kuɗi ne fa da yawa ƙasa ke rasawa. Kuɗi da yawa, miliyarori da ƙasa ta juya musu baya, ko an ce gwamnati ya juya musu baya. Akwai mai harkar kuɗi nan wurin, ministre délégué yana nan, yana iya gaya muku. An rage siman. Siman kawai da rage wadda an kai wannan, ga shekara da an kai bilan, abin da mun ka saka ma mutane don dai a samu a rage kuɗin siman ɗin ya kai miliyar 12 ina ji. Ne ke amfanin jama'a duka. Mun ga ruwa duka, gidaje na faɗuwa bisa kai ga 'yan ƙasa suna mutuwa. Mun ka ce to, akwai shi in kwana ya ƙare, kwana ya ƙare. Amma kuma ɗan adam da Allah ya yi ka, sai Allah ya baka basira ka yi lissafi wanda za ka hidda kanka. Mun ka ce gina ga mai faɗuwa ta laka ce. Kowa ya san laka in ta kwana cikin ruwa runguja take. Mun ka ce kenan mi ya kamata a yi da ba a taɓa yi ba? Sima a karye mishi kuɗi. To tana wajen jika 100 da wani abu. An ka ce a maido ta daga 55 zuwa 59 ina ji. Shi ma abin da ya sa kamar yanzu Tawa Tunda duk sima cikin jihar Tawa ne. Tawa zai hin arha bisa kai ga Yamai, ko bisa kai ga Agadez, ko bisa kai ga Diffa. Tunda kuɗin mota ake ƙara. Amma duk da haka nan, sai an ka raba kashi biyu. Ku tai ku tambaya duk ƙasashen da ake wai, wannan nawa ne? To, can ƙasa 59 wadda aka cada. Dan 'yan ƙasa su samu su yi gini wadda ko Allah ya kawo ambaliyar ruwa, sai dai 'yan komatsanka su jiƙe. In sun jiƙe tuwahi ne, in ka shanya rana gare mu sai su bushe. To, in gida ya faɗo ma, za ka samu damar bushewa. Kai da kanka ne za ka bushe, ba ma tuwahi. Shi ya faɗi an kai wannan rabuwa. Abubuwa ne ana da yi. Mai ɓanna, mai ɓanna bai da ƙarami, bai da kaɗan. Ɓannan nan ita ce ke biɗar ta yi rinjaye bisa kai ga godiya. Shi ke sa duk abin da ake yi wani bi sai a gani ba a ganin fuskar shi. Me ana gani? Allah ya san kuma ana gani. 'Yan ƙasa sun san ana gani. Kuma wannan zagaya da mun kai ta gwadi 'yan ƙasa sun gane da manufa, kuma sun san da ana gani, kuma sun san da fi sabilillahi ake gani.
To jama'a.